Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Ma'abota wannan tasha ta mai albarka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A wannan bidiyo za mu yi ku bayani akan hanyoyi da ake kamuwa da cutan ƙanjamau, ma'ana HIV, ko kuma in ce AIDS a likitance. Wannan cuta ta AIDS ɗin cuta ce da ake samunta ta hanyoyi daban-daban wanda za mu ambata a wannan bidiyo, sabida samun ilimi yadda za ka kare kanka in ka san hanyar da ake kamuwa da ita. Amma kafin mu ce wani abu dangane da wa'innan hanyoyi, kamar yadda a koda yaushe muke faɗa muku, muke jaddadawa, muke roƙa, ku yi mana subscribing na wannan channel. Akwai alamar subscribe da aka rubuta da jan rubutu a ƙasan bidiyon, za ku ganta, ku danna wannan subscribing ɗin. Wannan subscription da za ku danna zai matuƙar taimakawa sauran al'umma su kalli wannan channel, saboda ka yi subscribing wanda kuke da alaƙa da su a YouTube ta hanyar ka yi subscribing wani channel da suka yi subscribing, sai ka iya gani YouTube suna nuna wa'innan 'yan uwa naka wanda kuka haɗa subscription a wata channel ɗin. Wannan zai sa channel ɗin ta je wurare da dama, mutane da dama su amfana su kalli wannan channel ɗin. Mun gode da yin subscribing. Sa'annan akwai alaman ƙararrawa a gaban wurin da aka rubuta subscribing ɗin. Bayan ka yi subscribing, in ka danna wurin alaman ƙararrawa, zai sa shi wannan duk lokacin da muka ɗora bidiyo a take YouTube ɗin za su sanar da kai mun ɗora bidiyo, saboda a lokacin ka kalla, kada ka rasa bidiyon mu sabo. Sa'an nan kuma akwai alamar like da yake a nan ƙasan shi ma bidiyo ɗin, a danna shi. Wannan like ɗin shi ma yana taimakawa sosai ƙwarai da gaske a wajen inganta bidiyo ɗin da kuma ƙara haɓaka channel ɗin. A mun gode da yin wa'innan abubuwa. Da farko, hanyoyi da ake kamuwa da ita cutar HIV ɗin, akwai manyan hanyoyi guda biyu, ko kuma in ce AIDS dai, ƙanjamau dai in faɗe ta da Hausa. Akwai manyan hanyoyin, su ne guda biyu kamar haka. Akwai hanya ta mani misali, ko hanya ta jini. Bari mu ɗauki hanya ta mani. Hanya ta irin wannan hanya ta mani misali, ta hanyar saduwa ake samun irin wannan, kamar irin mazaje ko mataye masu biye-biye, misali namiji mai yawan bin mata ko 'yan mata. Wannan yana iya sawa ka je ka haɗu da wacce take ɗauke da wannan cuta baka sani ba, ka je ka kusance ta, Allah ya kiyaye, daga nan kuma sai wannan cuta ta kama ka. In ta kama ka ba za ka sani ba, sai ta ɗau lokaci a jikinka ma tana ta girma, tana girma, sai zuwa wani dogon lokaci ne ma za ta fara bayyana a jikinka. Daga nan ne in an gwada ka za a iya gani. To kaga kenan biye-biyen mata bayi da amfani, ko da a lafiyance ne in ka duba hakan ɗin ne. Duk da na san addini dai ya yi hani da wannan, to amma ko a lafiyance na san wannan, ka san wannan yanzu in dai ka kalli bidiyon nan ka san cewa abu ne mummuna. Don haka a wannan na daga cikin hanyar da ake samu. Ko kuma mace mai yawan bin mazaje, to ita ma za ta iya zuwa ta je ta kwaso a jikin wani namijin wanda bata san yana ɗauke da shi ba. Wani ma shi kansa bai san yana ɗauke da shi ba, saboda ba a taɓa gwada shi an ce masa yana ɗauke da wannan cutar ba. Ta dalilin tana bibiyan mazaje ɗin kuma sai ta ci karo da irin waɗannan, sai ta je ta ɗebo, Allah ya kiyaye. Daga nan kuma ita ma sai ta yaɗa waɗansu, ba lallai ta san ma tana da shi ba in ba ita ma gwajin aka yi ba. Wani ma ya san yana da shi, to amma ba zai, saboda ya riga da ya lalace, ko kuma dai ya riga da abun ya bi jikinsa, yana irin wayannan harkoki, Allah ya kiyaye, sai ga wasu sun yaɓa a jikinsa, Allah ya kiyaye wannan. Sannan hanya ta biyu ita ce ta hanyar jini. Ta hanyar jini, ta yadda ake ɗiba shi ne ta hanyar yin amfani da duk wani abu mai tsini ko mai kaifi wanda wani ya yi amfani da shi. Illa ne babba ka zo ka ɗauki wani abun da wani ya yi amfani da shi, kamar reza ko kuma allura ko dai wani abu mai tsini ko kaifi, kai ma ka ɗauka ka yi amfani da shi. Matuƙar illa ne da haɗari wannan, sabida baka san cewa a'a shi wannan yana da shi, yana da wata cuta da za ta iya yaɓar ka in kai amfani da shi, ko kuma a'a bai da shi ba, baka sani ba. Shi ma kansa zai iya yiwuwa bai san yana da wata cutan ba, sai ka ɗauka kai ka yi amfani da ita. Kaga a nan za ka iya samun wannan cuta ɗin. Don haka ko da ɗan uwanka ne ko na kusanka ne, ka kiyaye amfani da abubuwa sakaka kawai idan ka gansu ka ɗauka ka yi amfani da su. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da abu mai kyau mai inganci wanda kake da tabbaci a kansa. Wannan kenan, wa'annan su ne manyan hanyoyi da ake samun wannan cuta ɗin. Don haka in dai har muka kula da wa'annan hanyoyi, insha Allahu mun riga da mun san wace hanya ce ko wa'annan hanyoyi ne ake kamuwa da wannan cuta ta ƙanjamau ɗin, ma'ana AIDS kenan a likitance.
Bayan wannan bayani dangane da hanyoyi da ake kamuwa da wannan ita cuta ɗin, kamar yadda a koda yaushe a kowane bidiyo muke faɗa muku a wannan channel, dan Allah ku yi mana subscribe na channel ɗin. Akwai alamar subscribe da aka rubuta ta da jan rubutu a nan ƙasan bidiyon, za ku ganta, ku danna mana. Idan kuka danna wannan subscription ɗin, zai sa ku kasance tare da wannan channel ɗin, kuma zannan duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za ku iya ganin sa a cikin YouTube ɗinku, za ku kalla. Kuma wasu ma wadda kuke da alaƙa da su a cikin channel, wasu channel ɗin da kai subscribing, shi ma yayi subscribing, zai iya yiwuwa su ma su ga wannan channel ɗin su amfana da ita, su yi subscribing. Wannan kenan. Sa'an nan a gaban ita wannan subscription ɗin, bayan ka danna, za ka ga alaman ƙararrawa haka, sai ka danna ta. In ka danna ta, ita ma zai nuno maka option haka, za ka ga all, sai ka danna. Wannan zai sa kuma in ka danna ta, duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da kai a wannan lokacin take ba tare da ɓata lokaci ba. Sa'an nan kuma akwai like na bidiyon. Shi wannan like ɗin za ka gan shi shi ma a ƙasan bidiyo ɗin, ka danna shi. Shi ma wannan yana taimakawa matuƙa da gaske wajen inganta bidiyo da kuma wasu abubuwa da suka jibinci channel ɗin. Sa'an nan kuma idan kuna da wata tambaya ko wani abu da yake ranku, muna na'am da shi, za ku iya sauke mana a nan wurin comment. Za ku ga in kuka duba ƙasan bidiyon akwai wurin comment, a nan za ku sauke mana shi, muna na'am da shi. Mun gode, ku huta lafiya.